الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da yabo gare shi da kuma salati ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu baki ɗaya cewa mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ya bayin Allah, ku kiyaye Allah, zai kiyaye ku. Ku kula da shi, ku kiyaye mu'amala da shi, insha Allahu za ku ribanta. Sannan kuma ya ku bayin Allah, ku lazimci shari'ar Allah, ku yi aiki da dokokin Allah, ku aikata abin da Allah ya yi umarni kuma ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma ku riƙi karantarwar addinin Musulunci. Lalle in kun yi haka za ku rabauta kuma za ku ci nasara. Allah ya ba mu nasara. Bayan haka, ya bayin Allah, mu sani cewa daga cikin karantarwar addininmu na Musulunci akwai ɗabi'antuwa da kuma aiki da ta'adu da halaye waɗanda suke masu daraja, masu girma, da kuma lazimtar ladubba maɗaukaka waɗanda a sababinsu mutum zai samu cin nasara wajen biyan buƙatunsa, sannan kuma zai tsira daga taɓewa da hasara da nadama da kuma mummunan sakamako. To yau abin da za mu tattauna daga cikin waɗannan ɗabi'u da halaye na ƙwarai da Musulunci ya zo mana da su shine yin sannu-sannu, bincike, zurfafa tunani, lura da me zai je ya dawo, ɗaukar mataki a cikin natsuwa, rashin gaggawa. Duk wannan yana cikin abubuwan da za mu tattauna. A cikin dukkan abin da mutum zai yi, ya ladabtar da kansa akan rashin yin gaggawa wajen ɗaukar mataki, bin abu a hankali da zurfafa tunani akan in an yi kaza me zai faru, in an yi kaza kuma me zai jawo, sawa'un na alheri da kuma na sharri. A yi dubi sosai. Hakanan idan labari ne ya zo, zance ne ya zo, to a tsaya a yi tunani, a dube shi ta kowane ɓangare kafin a ɗauki matakin da za a ɗauka. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar annabawa da mutanen kirki salihai, kuma akan wannan ɗabi'a da ta'ada mai kyau Allah Maɗaukaki ya ladabtar da, ya horar da, ya tarbiyyantar da annabinsa, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan lamari yana nan a cikin dukkan al'amura. Mutum ya zama ya ɗabi'antu da bin abu sannu-sannu, da yin tunani, da nisantar gaggawa, da ɗaukar mataki cikin fushi da gaggawa, sawa'un a cikin ibada ne ko a mu'amala, saye da sayarwa, a halin zaman lafiya, hakanan halin rashin zaman lafiya da yaƙi da sauransu. Allah Maɗaukaki yana gaya mana, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, idan kuka yi tafiya fi sabilillahi a yaƙi, to ku riƙa bincike, kada idan mutum ya ce muku assalamu alaikum, ku kuma ku ce masa shi ba mumini ba ne, kuna neman wani abu na tarkacen duniya. To a wurin Allah duk wata ganima take da duk wani abun amfani da alheri kuma mai yawa, duk yana gun Allah. Sai Allah ya ce kadhalika kuntum min qablu, kuma da haka kuke, sai Allah ya muku baiwa. Ma'ana kuma da ba musulmi bane, sai Allah ya muku baiwa kuka musulunta, ya muku ni'imar musulunci. Fatabayyanu, to ku riƙa bincike, kada in mutum yayi maka sallama ka ce sai shi ba musulmi bane. In mutum yayi sallama ka amsa masa, asali ka ɗauke shi a matsayin musulmi. In za ka ɗau mataki kuma sai ka yi bincike kafin ka ɗauki matakin.
Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah masani ne, mai zuzzurfan ilimi ne dangane da abin da kuke aikatawa. A kissar Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukaki ya ba mu labari yayin da aka sanya shi a kurkuku, sarki ya aika a je a zo da shi, shine Allah ke ba mu labari. Wa qala al-maliku utuni bi, sarki ya ce a je a kawo min wannan bawan Allah da yake kurkuku. Falamma ja'ahu ar-rasulu, yayin da jakadan wanda aka aiko din zuwa kurkukun ya zo ya kira shi, ya zo, qala, sai Annabi Yusuf ya ce, irji ila rabbik, koma gun ubangidanka, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna, me labarin matan nan da garin kallon wani bawan Allah har suka yayyanke hannayensu? Ka tambaye shi, lalle Ubangiji na dangane da kulle-kullensu da shirye-shiryensu da makircinsu, Allah masani ne. Malamai suka ce Annabi Yusuf ya yi wannan ne gashi cewa aka ya fito, ya zo za a fidda shi daga kurkuku, amma bai yi gaggawa ba. Abinda a dalilinsa aka sa shi a kurkuku, yake so sai an tabbatar da gaskiyarsa cewa bai yi wannan laifin ba, domin in ya fito cikin jama'a aka ce ai shikenan wani an sake shi, mutane kuma suka ji cewa da ɗaure a ɗaure yake, yanzu an sake shi, ba a wanke shi daga wannan laifin ba, to za a riƙa tunanin wannan laifin ko da gaske ne, kawai afuwa ce sarki ya soye masa, shi kuma baya son wannan. Shi yasa ya nutsu, ya yi haƙuri, bai gaggauta ya fita ba, sai ce a je a tambayi sarki me labarin matan nan. Sai ne aka zo aka tambaye su, kuma kun san sauran abin da ya faru. Abin da ke cikin wannan kissa shine duk yadda kake cikin baƙin ciki da fushi, haka duk yadda kake cikin farin ciki, to kar kai gaggawar yanke hukunci da ɗaukar mataki akan wani abu, sai an yi bincike akan in an yi kaza me zai faru, in an yi kaza kuma me zai faru, sai a auna a ga wanne ne ya fi alheri. Wannan ita ce karantarwar musulunci, kuma ita ce alama ta hankali. Wannan ɗabi'u na bi sannu-sannu da tunani da zurfafa shi da dubi da kallo zuwa ga sakamako kafin a aikata abu, da kuma yin haƙuri, yana cikin ɗabi'un da Allah Maɗaukaki yake so. Al'imam Muslim ya rawaito hadithi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wani daga cikin sahabbai, Ashaddi Abdul Qais, yake ce masa, inna fika khislatayn, lalle akwai wasu ɗabi'u guda biyu da kake da su wanda yuhibbuhum Allah, Allah yana son su. Na farko alhilmu, haƙuri da juriya da kau da kai da yafiya, shine alhilmu. Ai maka kana da damar ramawa sai ka kau da kai, shine alhilmu. Wal anatu, da kuma bin abu sannu sannu, wannan hali ne da Allah yake so. Kaga wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu a riƙa yin wannan hali, kada ka bari. Shi yasa malamai suke hana in ranka ya ɓaci, kana cikin tsananin fushi, to kar a yi saki, kar ka aukar da hukunci, kar ka faɗi wani abu na hukunci da zai yanke magana akan rayuwar mutane da rayuwar al'umma. Haka kutsawa cikin abin da akwai tashin hankali a cikinsa, to ana yin tunani da zurfafa shi da kuma yin bincike. Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya ruwaito hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadithin Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya yi hukunci da cewa darajarsa hasan ne, don haka za a iya kafa hujja da shi cewa at-ta'anni min Allah, shi yin sannu-sannu daga Allah ne, wal ajalatu, ita ko gaggawa, to daga shaidan take. Malam Almunawi a sharhin da yayi a Faidul Qadir, da ya ta'aliki a sharhin Aljami' as-Saghir, Yana cewa ma'anar min Allahi shine mimma yardahu wa yuthibu alaihi, cewa yana cikin abin da Allah ya yarda da shi, shi yin abu da ɗaukar mataki sannu-sannu da bincike da tunani mai zurfi kafin a aiwatar da abu, to yana cikin abin da Allah ya yarda da shi kuma zai ba da lada a kai. Wal ajalatu min ash-shaytan, ma'anar cewa gaggawa daga shaiɗan take, ma'ana yana daga cikin abin da shaiɗan kan ɗauki mutum ya aikata ta hanyar wasuwasinsa. Zai jefa maka wasuwasi, sai ka ɗauki hukunci cikin gaggawa. Domin kuwa malamin ya ce li'annal ajalata tamna'u min at-tathabbuti, domin kuwa ita gaggawa tana hana zuzzurfan bincike. In ka ɗauki hukunci da gaggawa nan da nan ka ce aje ai kaza, to ba kai bincike ba, za ka iya aukar da kanka da iyalan gidanka da al'ummar da kake shugabanci cikin mummunan sakamako. Kuma takan hana ita gaggawa ta hana mutum nazari a cikin sakamakon da zai biyo bayan wani abu da zai aikata. Malam Ibn Qayyim yana cewa al'ajalatu min ash-shaytan, gaggawa daga shaiɗan take. Yace fa innaha khiffatun wa taishun wa hiddatun, domin ko wannan ɗabi'a ta gaggawa wato wani rauni-rauni ne da kuma rashin seti, shine taish. Domin idan mutum zai abu da gaggawa, da wahala ya iya saiti, ko harbi zai yi, in dai da gaggawa zai yi shi, hannunsa zai rawa, hannu yana rawa kuwa ba za a iya samun hadafi ba. Sannan kuma akwai zafi a ciki, wanda wajen ɗaukar matakin yin wani abu ba a buƙatar zafi yayi yawa, domin ko yana hana zurfafa tunani da kuma yin bincike kafin a ɗauki mataki. Kuma sannan gaggawa tana hana natsuwa, tana hana mutum bincike kafin ya ɗauki abin da zai ɗauka. Sannan kuma tana sa, duk maganar Malam Ibn Qayyim ne, yake cewa gaggawa tana sa mutum ya ɗora abu ba a mahallinsa ba, ko ya yi abu ba a daidai lokacin da ya kamata ya aikata shi ba. Kuma tana janyo sharrori masu yawa, tana kuma hana nau'i da yawa na alheri, ita gaggawa. Don haka ana son mutum ya daina siffantuwa da gaggawa, ya zama yana da natsuwa wajen abin da zai aikata. Daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce at-tu'adatu fi kulli shay'in khairun illa fi amali al-akhirah. Shi yin sannu sannu a kowane lamari alheri ne, sai a cikin lamuran lahira. Wani daga cikin magabata a cikin malamai yana cewa abubuwa daga cikin abubuwan da baya yin sannu-sannu a cikinsu shine zuwa jana'iza, yace baya jinkirta ta. Da wani aikin alheri da zai aikata shi yanzu yanzu ya samu lada, to yakan gaggawar ya samu don bai san lokacin da zai mutu ba. Amma duk wanda ba wannan ba, to ana son mutum ya zama yana tsayawa ya yi tunani kuma ya zurfafa kafin ya aikata abu. Wata rana Amr ibn al-As ya aika saƙon zargi ga Muawiya radiyallahu ta'ala anhu akan gaggawa, ko wajen abin da ya shafi natsuwa da nisantar gaggawa. Shine Muawiya ya aika masa amsa yake cewa amma ba'du fa inna tafahhuma fil khabari ziyadatun wa rushdun. Yace neman fahimtar labari ƙari ne na alheri, alheri ne da ƙari da kuma shiriya. Ma'ana in labari ya zo maka, ka tsaya ka nutsu, kamar yadda Bature ke cewa ka yi karatu between the lines. Duk abin da ya zo maka na labari, ka tsaya ka fahimce shi yadda ya kamata, kada ka yi gaggawa ko ka ci gaba da yaɗa shi. In kuma kai ne mai ɗaukar mataki, kada ka yi gaggawar ɗaukar matakin sai ka tabbatar da ka fahimci abin kai kanka.
Waɗanda suke kewaye da kai, ka ba su dama su yi tunani akan abin, me kuke gani akan abu kaza? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga shi wahayi ake masa, Allah zai masa wahayi a ce an yi kuskure, kar ai kaza. Amma duk da haka ya ce masa dangane da sahabbai, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu a cikin lamari, lamarin yaƙi, lamarin security, lamarin abubuwa irin wannan, ana neman shawara. Me kaga za a yi? Ya kuke gani? A zauna a yi zuzzurfan bincike kafin a auka cikin abin da sakamakonsa zai zama damuwa da tashin hankali. Ya ce wa innar rashida, in ji Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, ya ce shi shiryayye, man rashada anil ajalati, shine duk wanda ya shiryu ya bar yin gaggawa. Wa innal khaiba, taɓaɓɓe kuma, shine man khaba anil anati, shine wanda ya kauce, ya yi missing target a ɓangaren natsuwa da kaucewa gaggawa. Ya ce wa innal mutathabbita musib, duk mai bincike na ƙwaƙwaf kafin ya ɗauki mataki, to shine yake kan daidai, auka da an ya kuna musiban, ko kuma yana dab ya zama akan daidai. Wa innal ajila, shi ko mutum mai gaggawa, shine al'ajil, mutumin da yake mai gaggawa, mukhti'un, to mai kuskure ne, auka da an ya kuna mukhti'an, ko kuma yana kusa da ya zama mai kuskure. Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, shi ma an ruwaito daga gare shi yana cewa at-ta'anni min Allah, bin abu sannu sannu da natsuwa daga Allah yake, wal ajalatu min ash-shaytan, gaggawa kuma daga shaytan take. Shine yake cewa wa ma ajila mru'un fa asaba, babu wani mutum da zai yi gaggawa kuma ya yi daidai, watta'ada akhar, wani kuma ya bi sannu sannu, fa akhta'a, sai ya kuskure, illa kana alladhi ta'ada aswaba ra'yan, sai face ka samu cewa ra'ayin wanda ya bi sannu sannun nan, ko yayi kuskure, to shine yafi sama da wanda ya gaggawa, ko da ya dace da abin da yake shine daidai. Sannan ya ce wala ajila mru'un fa akhta'a, ba a taɓa samun mutum da zai gaggawa kuma ya kuskure, watta'ada akhar, wani kuma ya bi sannu sannu, fa akhta'a, shi ma ya kuskure, illa kana alladhi ta'ada aysara khata'an, sai ka samu cewa kuskuren wanda ya bi sannu sannu ɗin nan yayi natsuwa, to kuskurensa ya fi sauƙi akan kuskuren wanda ya auka cikin gaggawa kuma ya kuskure. A kowanne hali da Imam Maliku ya ce yin gaggawa ba abin amfani ba ne, yin natsuwa kuma shine abin amfani. Yin natsuwa da yin hukunci da auka abubuwa cikin sannu-sannu yana da fa'idoji daga cikin shi yasa kuma shari'ar Musulunci ta damu da shi, ta ɗauke shi da muhimmanci, ake karantar da shi akan mutum ya riƙa ɗaukarsa, sawa'un a kowane mataki na rayuwa, tsakanin 'ya'yanka, tsakanin matanka, a wurin aikinka, ofis, a kasuwa, kai ne helima, shugaban ma'aikata, kai ne shugaban al'umma a mataki na ƙasa, a mataki na sarauta, a mataki na jiha, a mataki na ƙasa. To duk ana buƙatar wannan yin abu sannu-sannu ɗin yana taimakawa a ci nasara wajen abin da za a yi. Daga cikin waɗannan abubuwa, fa'idojin yin abu sannu-sannu, yana nuna rajahatul aqli, cewa mutum yana da hankali, hankalin kuma wanda yake mai rinjaye. Sannan kuma idan aka kalli mutum za a ga nutsuwa tare da shi, ba a fuffuzge yake ɗaukar mataki ba, a'a, sai ya nutsu. Duk yadda aka ɓata masa rai a cikin al'umma, to yakan ƙoƙari ya danne. Shi yasa shugaba ake son ya riƙa ya fi kowa danne fushi. Ana son shugaba ya fi kowa iya matse fushinsa. Duk yadda aka ɓata masa rai, to ya zama a cikin nutsuwa zai ɗauki mataki. In ba haka ba, zai baiwa mai laifi gaskiya, Zai kuma baiwa marar laifi laifi. Waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin mutane, kuma al'amura ne da suke buƙatar a nutsu a duba su. Daga cikin wannan fa'idoji, cewa mutum wannan yin abu sannu-sannu yana taimakawa mutum ya tsare shi wajen ɓata da karkata da faɗuwa da rikicewa da kuskure a hukunci, kamar yadda kuma yana tsare mutum daga yin nadama. Domin idan kai abu da gaggawa, to lallai za ka zo kai nadama, ina ma, ina ma, ina ma. Lokacin kuwa ƙila umarni aka yi a filla kan wani, ƙila umarni aka yi aje a yi kaza, ƙila umarni aka yi aje a yi kaza, lokaci ya riga ya wuce. Musamman cikin abin da ya shafi ɗaukar labarai ko yin hukunci akan abin da mutum ya ji. Babu lokacin da muke buƙatar irin wannan nasiha irin yanzu dangane da samari da ɗaukar labari da yaɗa shi. Tun baka tabbatar da abu ba, nan da nan har ka yaɗa, ko yin hukunci akan mutane da kuma gaggawar tuhuma. Shikenan, yanzu ku duba ku ga rayuwarmu mafi yawa akan haka take. Mutum yana zaune a gida, daga shi sai wayarsa, bai tabbatar da labarin da aka faɗa ba, amma har ya ce, "To ai ga irin ta nan." Wani ya rubuto shawarwari wajen shafi goma sha nawa, wani kuma ya anta ya zagi iri-iri, sai daga baya sai a ce ai labarin ma ba haka yake ba. Kaga dole mutum ya nadama. To shi yasa ake so in labari ne ka tsaya ka tabbatar shin na gaske ne kafin kai hukuncin da za ka yi. Bal ƙila ma baka cikin wanda ake neman hukuncinsu. Don haka ka kiyaye, in kuwa kai hukuncin, kai kuskure ka ci mutuncin wani, kai kuskure ka shiga haƙƙin wani, to Allah zai kama ka da wannan abun gobe kiyama. Kaga kuwa gara a ce kai kuskure baka ce komai ba, da a ce kai kuskure ka zalunci wani. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga karkacewa. Malam Ibn al-Qayyim yana cewa, idan harafta an khuluqil anati, kaga wannan halayen ko ɗabi'un na nutsuwa da nisantar gaggawa, war rifqi, da bin ɗabi'a hankali da tausasawa, in ka kauce musu a ɗabi'a, aka ce ba ka da waɗannan, to in harafta, za ka karkace, imma ila ajalatin, ko dai ya zama ka koma ka yi abu da gaggawa, wa taishin, da rashin saiti, wa unfin, ko ka zama mai tsanani, ya zama cewa ka aikata wani hukunci mai tsanani wanda zai cutar da mutane, wa imma ila tafritin, ko ka koma sakaci, wa ida'atin, da kuma tozartar da haƙƙi. Don haka babu abin da ake so irin arrifqu wal anatu. Su kuma waɗannan abubuwa bainahuma, suna tsakanin sakaci da kuma wuce iyaka da tsananin fushi. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu. Daga cikin manya-manyan wuraren da ake neman nutsuwa da kwantar da hankali, akwai bin sannu-sannu wajen neman ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya koyar da manzansa sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanak lita'jala bih. Karka motsa harshenka dan kai gaggawa da karatun Alƙur'ani. A lokacin da mala'ika Jibrilu yake saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan yi ƙoƙari ya karanta mubasharatan daga ya ji abin da mala'ika Jibrilu ya faɗa, sai Allah ya ce, "A'a, saurara, kada kai gaggawa, kai shiru kawai ka saurara, ka kalli mala'ika Jibrilu." In ya gama, yana gamawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe bakinsa ko zai faɗi abin da mala'ika Jibril ya zo da shi daidai wa daida. Kaga an koya masa yayi sannu sannu wajen ɗaukar ilimi. To haka nan ake so ɗaukar ilimi a gun malamai, a ɗauke shi da ladabi, a ɗauke shi sannu sannu. Ba a gaggawa a neman ilimi, sai ka je ka karanta abu ba daidai ba, sai ka zo kai hukunci akan mutane ba daidai ba, sai kai fatawar da za ta jawo yaƙi, sai kai fatawar da za ta raba aure, sai kai fatawar da za ta tada hankalin gari, sai kai fatawar da za ta sa a kashe wani ɗan adam ko a ƙwace masa haƙƙinsa. Daga cikin wuraren da ake neman natsuwa da rashin gaggawa shine duk abin da ya shafi security da yaƙi. Ba a gaggawar aukawa cikin yaƙi, sai an nutsu, an duba In dai ba abokin gaba ne ya auko maka ba, kai ne kake kintsawa, to sai an yi bincike mai zurfi, an yi tattali, an yi tanadi, an duba me zai je ya dawo kafin a zartar da abin da za a zartar. Al'imamu Shafi'i yana cewa, la yanbaghi an yuwalliya al-imamu al-ghazwa illa thiqatan fi dinihi. Yace bai kamata ba shugaba ya ɗora wani shugaban yaƙi ko kwamandan yaƙi sai mutumin da yake amintacce a addininsa, gwarzo a jikinsa, sannan kuma mai ƙarfin bi a hankali da sannu-sannu. Yana daga cikin training ɗin masu security, rashin gaggawa a cikin hukunci, rashin gaggawa cikin aukawa cikin al'amura. To haka nan lamarin yaƙi yake da komai, ana bin a hankali tukun a cikinsa kafin a shiga. Ya ku bayin Allah, rashin yin natsuwa yana da sababi, daga cikinsa akwai gaggawar fushi tana jawowa. Ibn al-Jauzi yana cewa, ashaddun nasi tafritan man amila mubadaratan fi waqi'atin min ghairi tathabbutin wala istisharatin. Mutumin da yafi kowa kuskure da laifi shine mutumin da yakan aikata abu da tafriɗi, da gazawa, da kuma aikata abubuwa cikin gaggawa a cikin lamarin da yake buƙatar bincike. In ji Malam Ibn al-Jauzi, duk abin da ke buƙatar bincike, to a yi bincike a kansa kafin a zartar da shi, don gudun kada a zalunci wanda abin ya shafa. Hakanan Al'imamu Shafi'i ya ce, kada mutum ya zama yana gaggawar abu ba tare da shawara ba. Ya ce musamman cikin abubuwan da fushi kan haifar. Fushi na sa mai yin hukunci cikin fushi ya kasa yin daidai, ya zalunci wani, ya zama mai tuhuma, ya zama mai mummunan zato. To duk kuma waɗannan abubuwa ne da ba a son su. Fa innahu talabul halak aw an-nadam al-azim. Domin ko idan mutum yayi wannan, to ya nemi halaka, hakanan kuma ya nemi ya samar wa kansa nadama. Wa kam min ghadabin, wa kam man ghadiba faqatala wa daraba. Sau da yawa ana samun wanda zai fushi sai ya kashe wani garin fushin nan, ko kuma ya daki wani. Thumma lamma sakana ghadabuhu, amma daga baya yayin da fushinsa ya sauka, baqiya tula dahrihi fil huzni wal buka. Har rayuwarsa ta kare za ka gan shi yana kuka, yana nadama. Don haka ba a son yin abu cikin fushi. Ka daure ka riƙa danne fushinka, wannan yana taimakawa a cikin al'amura. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. A ƙarshe, daga cikin abubuwan da za su taimake mu wajen samar da yin abu da sannu-sannu da rage gaggawa, na farko addu'a. Mutum ya yawaita addu'a, Allah ya raba shi da yawan fushi, Allah ya raba shi da yawan gaggawa wajen hukunci akan al'amura. Ka roƙi Allah, domin Allah shine wanda ya mallaki zukata. Da safe mutum yana ba musulmi ba, da rana Allah sai mai da shi musulmi. Da safe mutum yana musulmi, da rana Allah mai da shi ba musulmi ba. Kaga wato zuciyar tana hannun Allah. To tunda ku a hannun Allah take zuciyarka, ka riƙa roƙonsa ya riƙa danne ma fushinka, ya taimake ka ka daina fushi, musamman kuma fushi a gaban jama'a, fushi a cikin mutane, musamman kuma in kana shugaba. Yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wahdini li ahsanil akhlaqi, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga wato ɗabi'u da ta'adu mafi kyau. La yahdi li ahsaniha illa anta, banda kai babu mai shiryarwa zuwa ga halaye masu kyau. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka ɗauke mun miyagun halaye, kuma babu mai ɗauke mun miyagun halaye in ba kai ba. Rawahu Muslim. Daga cikin waɗannan al'amura da za su taimaka maka wajen rage gaggawa wajen ɗaukar hukunci shine annazaru fil awaqibi. A riƙa tunani, in ne kaza me zai faru, me zai faru, me zai biyo baya.
In ne kaza kuma mai zai faru, sawa'un na alheri da na sharri, sai kuma a auna tare da taimakon masu hankali. Maganganu akan wannan suna da dama. Abu na uku kuma shine na ƙarshe, karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Al-Khabbab ibn al-Arat ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, lokacin da tsanani ya tsanani, ana azabtar da musulmi. Ya ce, "Ya Rasulallah, ka roƙi Allah mana yi mana maganin wannan abu." Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a jikin ɗakin Ka'aba, ya tashi yake cewa, "Al'ummomin da suka zo gabaninku, akan samu wanda saboda ya yi riko ga addininsa za a ɗauko shi a zo a tsaye da shi gaban jama'a, a ɗauko zarto mai kaifi a ɗora a kansa, a raba shi gida biyu, amma wannan bai sa ya fasa addininsa ba." To a ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ina gaya muku, wallahi wannan addinin sai Allah ya cika shi, sai ya je ko'ina a duniya. Wa ma yasudduhu dhalika an dinihi." Yau sai ke ya ce, "Wallahi la yutimmanna hadha al-amr, wannan lamari Allah zai cika shi, hatta yasira rakibu, har sai mai tafiya ya tafi akan abun hawansa, min Sana'a ila Hadramaut," daga garuruwa guda biyu, Sana'a ita ce hedikwatar Yaman, da garin Hadramaut shi ma a Yaman. Mutum sai ya taho, la ya khafu illa Allah, baya tsoron kowa sai Allah. Yace Allah zai kawo mu wannan zamanin, ku yi haƙuri, ku kwantar da hankali, kar a yi gaggawa. Aw dhi'ib, sai dai kaga mutum yana tsoron kyarkeci ko barawo ko makamancin wannan, ala ganimi. Sai yace, "Walakinnakum tasta'jilun," amma ku gaggawa kuke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu a wannan, mu rage gaggawa, mu riƙa bin abu sannu sannu, kuma mai tunani mai zurfi kafin a zartar da za a aikata abu ko ba za a aikata ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen aikata dukkan abin da za mu aikata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah, ka taimaki shugabanninmu. Allah, ka kimsa musu tunani mai kyau. Duk abin da za su ɗauka na mataki, Allah ka shiryar da su su ɗauki abin da yake shine daidai. Duk abin da yake kuskure ne, Allah ka hana su ɗaukarsa. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.